Duk wani akwati da ka sani a jihar Kano, ba inda ba za ka je ka tare ejen ma muka dinga ya mutanen mu suka dinga yi kyauta ba tare da an biya su ba. Ni na fara shiga gidan fursun kafin a kai Malam Abdul, kuma duk akan Malam Abdul ɗin ne. Ni aka fara kullewa, sannan daga baya aka sako ni kafin a kama Malam Abdul. Saboda haka a yau an Ganduje ce ya yarda ya kuskure zai gyara mana, wallahi da al'ummar da take kafa za mu miƙa masa ita. Kuma na tabbatar da umarni mu ana jin magana mu, kuma an san mu masoya ne, ba za mu karkace ba.
Shi dai tsohon gwamna
Shi kansa tsohon gwamnan in yana buƙatar zai gyara mana, in mu gano gyaran zai yi, wallahi za mu bi shi. In wannan ba ta gyara mana ba, amma fa mun fi so wannan ta gyara mana, sauran mun kafa ta. Ba in za ka kafa gwamnati da hannunka ka yi tunanin ta faɗi. Haka in gwamnati nan ta faɗi akwai baƙin ciki a zuciyarmu da ba za mu ji daɗi ba. Amma fa mafita, Hausawa suka ce idan ruwa ya ciwo mutum aka miƙa mata takobi sai ya kama. Saboda in wannan gwamnatin ta Ganduje ta buƙaci mai haka, wallahi za mu yi. In har ba za mu samu a nan ba. Haka federal government, tunda za a ɗauke mana malamin mu ba gaira ba dai daga Kano, har yanzu ba mu san me ba, gwamnatin Kano ta ce ba ta sani ba. To ya za mu tunkari federal ba mu sani ba. An ɗauke shi an mai da shi Abuja. Ganin da muke masa a nan Kano ba mu da iko mu gan shi mu ji daɗi da muke ji. Ya ba mu shawarwari, ya danna mana ƙirji. Shi da ma'aikata gabaki da hanawa hana fitina, yana tsaron baya da ya fitina. Daga zarar an ce kaza sai ce a dakata, kada ai kaza kaza za a yi. To yanzu an nisanta mana shi. In muka saki fitinar za a ce shi ne? Ba za a ce shi ba tunda an nisanta shi. Sako in federal government yau ta ce mana za ta duba matsalar Malam Abdul, muka ga ta sa hannu a gaba ta fara, kuma ta kira mu mu zauna mu gaya mata inda bakin zaren yake. Wallahi wallahi abin da take so haka za mu. Kowaye zai ba ma janatin da muke gansa dan uwanmu ne musulmi ba. In wani ne zai zo ba musulmi wala za mu yi shi. In zai mana wannan ranar.
Menene saƙonka na ƙarshe?
Saƙona na ƙarshe shine ina miƙa wato gwamnatin, miƙa shi gwamnatin jihar Kano. Gwamnatin Kano ta sani mu masoyanta ne. Saboda tsabar soyayya muka dinga yawa ƙasa. Muna ajiye motocin mu saboda gosulo. Mu je mu taro gwamna a nan, mu tafi nan da shi, mu shiga nan da shi. Wannan sun sani. Saboda ba inna za mu so cewa mu yi gaba da gwamnatin da aka ƙawata tare da mu. To kira na ga gwamnati shine ta waiga ta kalli abin da yake gabanta. Masoyi har abada ba a buƙatar ya zama maƙiyi. Ballantana masoya su zama maƙiya. Irin tawagar Malam Abdul ko babu komai. Buɗe social media ai suna gani. Karanta abin da Bashir Ɗandago ya ce ko wani ya faɗa. Bi comment section ka karanta ga akwai mutum ɗaya ko biyu da baya goyon bayan abin da Bashir Ɗandago ya faɗa.
Farko Malam Bashir Ɗandago, kusan a kwanakin nan an ji an ga fayafayen bidiyo da yawa da kai ta yi inda kuke bayyana abin da kusan a halin yanzu za a iya cewa yake damun masoya da ɗaliban Malam Abdul Jabbar.
Saka Gaskiya ne.
Musamman dangane da abin da ya shafi sha'anin wato alaƙa tsakaninku da gwamnatin Kano. Amma kafin dai mu je nan ma, misali a halin yanzu, kamar me za ka iya bayyana wani hali da 'yan uwa almajirai da masoyan Malam Abdul Jabbar suke ciki a halin yanzu?
Na'am. To alhamdulillahi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna gode wa Allah kuma muna godiya gare ku da kuke taimaka mana wajen da saƙonnin da muke da buƙata. Alhamdulillah, halin da 'yan uwa ɗaliban Malam Abdul suke ciki wannan bayyanannen hali ne wanda ba ma a iya gane me ma gwamnati take nufi da Malam Abdul Jabbar. Ko babu komai dai ɗalibansa sun iya ƙoƙarinsu wajen cewa sai sun canja gwamnatin baya. Wannan kuma alhamdulillah sun yi nasarar canjawa bisa ga umarnin malamin wato nasu kenan, ko in ce malamin namu. Kuma Malam Abdul Jabbar ba mu tsaya mun shiga harkar nan ba sai da suka zo wannan gwamnati ta je har cikin makaranta muna nan ta nemi alfarmar cewa mu taimaka mata ta yi nasara a zaɓe. Malam ya yi magana, akwai bidiyon gashi ne na yawo ana ganin sa. Malam ya miƙe ya magana ya ce to ga lamari nan. Saka ya amince mu kenan. Muka miƙe muka yi iya ƙarfin mu kuma alhamdulillahi aka yi nasara. Duk wani akwati da ka sani a jihar Kano ba inda ba za ka je ka tare ejen ma muka dinga ya mutanen mu suka dinga yi kyauta ba tare da an biya su ba. Dan su tabbatar wannan gwamnati ta zaunu. Alhamdulillah gwamnati ta zaunu, sai ta ma gwamnatin kuma kamar wato gwamnati ta 'yan butulci. Bane dan butulci ba ina za ta yi wa a ce ka ja maƙiyinka ka kori masoyanka daga jikinka. Wannan babban matsala ce. Sau tari wannan gwamnatin cewa ba ma ta gane kuskure take yi. A ce mutanen da suka miƙe ana igoba zaɓe suka ce kada a zaɓe ku, ba a yarda da ku ba.
Suka shirya makirci da ƙulle-ƙulle, suka sa aka yi magana cewa ma za ku yi kaza, za ku yi kaza. Mu muka miƙe muka dinga wankewa. Bari ba da misali guda ɗaya. Ai an samu a ciki a cikin mutanen mu wani magana akan za a akan Malam Abdul din dan a ɓata tsakanin Malam, wato shi gwamna Kabir Yusuf, Abba Kabir Yusuf, da waɗansu sashe na addini, cewa zai saki Malam Abdul babu wani dalili, kawai ba shari'a, kawai a sake ka, ranar da aka rantsar ranar zai fito ya zagaye ya abubuwa. Wannan kuskure ne, kuma mun karɓi kuskuren, wanda ya ma ya yarda kuskure ne yayi. Saboda alhamdulillah, Bashir Dan Dago ina ɗaya daga cikin wannan miƙe na dinga fafutuka akan wannan matsalar kar ta zama matsala har ka zaɓen Abba Kabir Yusuf. Amma alhamdulillah an yi, an kuma samu nasara, amma mu an wofatar da mu. Kuma duk wanda ya kalli irin abubuwan da muka yi, ya kalli Malam Askiya da irin ɗaliban da ya ɗiba na da ƙungiyarsa gabaki ɗaya da ya dasa wannan ta yi zaɓen nan. Ni yanzu in da irin da ne, sai in ce lokacin Malam Aminu Kano, Allah jaddada masa rahama, da sai an zo gidana an yi kamfen. Duk gidan za a samun ƙuri'a 10, 7, lokacin su Malam Aminu Kano za a je gidan a yi kamfen, ko a tura wakilci ko kuma a je da kai. To gidana akwai ƙuri'a mai sunan ƙuri'a 18 cikin wannan gidan, tsakanin matana da 'ya'yana, ƙuri'a mai sunan ƙuri'a muna da 18. Saboda amma aka mai da su kamar wofi da aka jefa su a cikin gidan. Ana maganar ƙasa, ana maganar ƙasa ita kanta da jiha. To jihar nan ta Kano babu wani ɗan kafi, wato Muhammadawa, da bai zaɓi Abba Kabir Yusuf ba. Amma waɗansu ma na ce mazaunan Kano da suke jihohi dawowa suka yi don su ba wa Kano gudunmawa wulaƙanci da gwamnatin baya ta wa malamin. Amma in baka labari a taƙaice dai, haka muka haƙura, muna ji muna gani, yau wajen shekara kusan 5 malamin mai na tsare. Wannan gwamnatin da muka zaɓa don mu samu canji, ba mu samu canjin ba. Ai mai girma gwamna ya saboda ya tabbatar da sarkin Kano a matsayin sarki, sai da ya amince shi gidan masarautar Kano ya kwana da kansa, da shi da yan cabinet office nasa. Suka kwana a gidan gwamnati don su tabbatar cewa a gidan sarki, don su tabbatar cewa sarki shine sarkin Kano. Ba soyayya ce ta sa ba? To mu kiyayya ce, mu makiya ne mu, za a mai da mu haka, ba za a iya mana abin da ya kamata ba. Ba ma neman alfarma ga malamin Malam Abdul. Abin da muke so kawai shari'a ta yi aikinta. A ƙyale gwamnatin Kano ake yin shari'an nan da Malam Abdul. To tunda gwamnati ake Kano ake, za ta iya sakin shari'a ta yi aikinta na adalci. Mu abin da muke so kenan.
Ka yi batun cewa kun nuna wa ita wannan gwamnati ta Kwankwasiyya ƙauna iya abin da za ku yi.
Har yanzu ga hula a kaina, kai ga har yanzu ba sauka ba kenan, muna nunawa.
Amma an wayi gari a wani yanayi da kuke ganin kamar sun raba wuta ma sauraron ku da suke misali. Wani zai ce kamar ba ku yi gajen haƙuri ba.
Ina gajen haƙuri a shekara 5, kusan 5 malamin na ɗaure? Ina gajen haƙuri akan nan da shekara ɗaya ko da 'yan watanni kaɗan, ɗan motsi kaɗan za a kamfen, za a fara zaɓe. To so ake sai mun koma a tenuwa ta biyu za a mana abin da za a mana? Kuma na faɗa, ba wai Malam Abdul muke kaɗai muke son ma cewa wa a duba ba. Da an yi adalci, wato har 'ya'yan Malam Abdul ɗan makarantarsa da yanzu sun zama waɗansu. Bari in baka misali. Mu a baya, ni mawaƙin yabon manzon Allah ne. Alhamdulillah, a baya mu huɗu ake faɗa duk a yabon manzon Allah a jihar Kano. Ka san lokacin babu bambanci. Bashir ɗan Musa, Bashir ɗan Nago, Rabi'u San Baba da Faya Yagi. Wannan hudun suna ɗaya daga cikin wanda ake ji da su a matasa da suka fito da yabon manzon Allah kuma suka dafa. Kuma duk inda kake da saka sai ka kwaikwayi ɗaya a cikin wayannan. A yanzu haka kowa yake sai ka kwaikwayi ɗaya. In ba kwaikwaya ba, to ubangidanka da ya kwaikwaya maka shi ma ya kwaikwaya. Haka sai da ya zama cewa Sharif Rabi'u San Baba ba shi da abokin da ya wuce Rufai Yagi. Rufai Yagi Baƙadire, Rabi'u San Baba Batijjani. Sai da zama cewa babu wani aboki da suka haɗu a baya irin Bashir ɗan Dago da Bashir ɗan Musa. Bashir ɗan Musa Batijjani, Bashir ɗan Dago Baƙadire. Kaga mu a rayuwar mu ta ba mu san wani bambanci da nuna abin nan ba. Ne maka wani misali dan sako maka layin da nake son sako maka. To yanzu a wannan gwamnatin ta an nuna mana bambanci. Yanzu inda mu gudda makamai muna rigima tsakanin Tijjana da Kadira, sai mu ce haka ne. Sau Tijjanawan duk abin da suke da buƙata gwargwado an musu. Amma mu Kadirawa ba a yi mana ba, Muhammada ba a yi mana ba. Wannan shi duk da Dukkanin Muhammadawa ita kafi tana da faɗi, yawancin wanda suke tafiya ita ba ma Kadirawan ba ne, Tijjanawa ma suna da yawa a cikin mu da su muke tafiya. Yan halal ɗin Tijjaniya muna tare da su duk suna azumi. Amma na baka wannan misali ne kawai a kansa. Yau a ɓangaren in ka zama gwamna, to ko arna, Allah ya ji kan malam Shekaru ba dan ya mutu ba, SA yawa inyamurai da suke kasuwar Sabon Gari ya ba su mai ba shawara dan ya mu'amala da su tsakaninsu da Allah. To balanta mu da muke musulmi, a kasa mana SA na masu yaban manzan Allah, a kasa mana wato yan kafin da malaman da suke, a kasa tusa su a cikin gwamnati, amma waɗansu sun zama yan lele. Zan lissafa makan cewa ne batijjani ne, wane batijjani ne, to garo nan daman da su aka sha wahalar aka kafa gwamnatin nan su ma. Amma ina magana kuma su in izala da su suka ana gobe zaɓe zuwa jibi suka hau mambari suka faɗa cewa kada zaɓa ba Kabiru su ga wanda ma suke so. Amma yanzu su ma su ƴan lele ne, ana jan su jiki a lissafa kujeru nawa suke shi a wannan gwamnatin. To amma mu Muhammadu Kadirawa, musamman in ɓangaren Malam Abdul, an wofantar da mu. Mutum ɗaya daga cikin mu ba a ɗauka da niyyar a bashi ko da SA nan da ta zama ruwan gari, ruwan abu nan ko ina watsa ta ake ba. SA a wani abu ba a yadda a sa mutanen mu ba, kuma ba a yadda a kowane abu kai da hizban nan da sarma cewa za a kai wani, za a kai wani gamji gamji, babu wanda aka ɗauka daga cikin mutanen Malam Abdul. Ba a yi mana adalci ba, ko ba in ba a yi mana zo to yaushe za a yi mana? Sai a tenuwa ta biyu.
Al'ummar Kano wataƙila sa ce kun janye jikinku ne daga jikin gwamnati. Don haka yanzu kuma gashi kun dawo kuna ƙorafin cewar ba a yi da ku, har ma da koken cewar kamar an fi fifita wasu.
Har yanzu kaga jahula ce akan kamar na faɗa maka, kaga ban bar Kwankwasiya ba kenan. Har yanzu Malam Askiya jahula ce a kansa, kaga bai ban Kwankwasiya ba. Har a tsakanin satukan da ya je ya kai wa mai girma Kwankwasa wata ziyara wacce ba kurke ban san me aka tattauna ba kai, amma mu'amalar tana nan wacce ake yin ta. Kuma ina baka tabbaci, ni Bashir Ɗan Dago, sai da ya zama cewa a taron da ake na sallah a gidan Madugu mai girma Kwankwaso, sai da aka yi magana cewa Bashir Ɗan Dago ne kaɗai mawaƙin yaban manzon Allah da yake sanye da jan hula, aka sa tashi ni a gabansa ne waƙa yaban manzon Allah na haɗa ta siyasa a gabansa. Yanzu a ce na bashi ko a wannan sallar da ta wuce na yi babban sallah ce kawai da ke ina aikin hajji ba ni ta, amma karamar sallah da duk sallolin da tare ne ake wani abu. Kuma sai da matsayi ya kai mai girma gwamna, na faɗa wancan lokacin zan sake faɗa, sai da muna zuwa muna gana da shi a gidan gwamnati, musamman sai lokacin sallar Juma'a za mu tara a gaisa da shi ya gamu dai, dan ana ganin cewa dai ana tafiya tare, zai tuna da malamin mu, zai tuna da mu. Sai da mai girma gwamna ya kama hannuna ya kirawo Abdullahi Rogo, na saka mai wannan magana, shine chief protocol, ya ce Bashir Ɗan Dago da shi muka yi hidimar makin nan, da Allah a duba wani abu da ya kamata ya tallafa mana, ya tallafa wa al'umma. Wannan tun gwamnati ba ta wuce shekara ɗaya ba mun wannan har zuwa yanzu. Bari in ƙara maka ɗaya. Lokacin Shari'ar Rabi'u Son Baba ya rasu, mai girma gwamna ya je mana gaisuwa, duk da sha'irai waɗanda suke mu muka sha wahalar, sai zan cewa sha'iran da ba su suka ba ma lokacin da muke su ma ba a kusa da mu suke ba, suna can suna bin wani ɓangaren, amma su suka je suka kalabce mai girma gwamna. Amma mai girma gwamna saboda a lokacin akwai tunanin zai tallafa mana din, canjawa wataƙila canjawa aka samu akai, sai da a wannan zaman makokin mai girma gwamna ya ce ina Bashir Ɗan Dago, aka ce ga, sai ya ce zo rufe da addu'a. Na zo ne jawabi na rufe da addu'a bayan ina baya, kuma ya kalla ni kaɗai nake sanye da hula duk wajen zaman makokin nan. Ƙarshe da za mu tafi akwai sha'irai sun ce kaga wani ikon Allah, Malam Bashir, mai girma gwamna ne ke maka magana. Mai girma gwamna a mota ya yi min haka. Duk mutumin da aka yi haka yana nufin cewa za mu yi waya haka ne. Haka mai girma gwamna yana wace sha'irai ce suke ce kaga ya ce zai wa Bashir Ɗan Dago waya. To ban san abin da ya biyo bayan nan ba, babu wayar, an haɗin ma ba za a iya gana ba, kamar an manta da mu gabaki ɗaya. Saka magana a ce mun bar tafiya ko mun yi nesa, babu nesa, har yanzu muna kusa. In ai kira mu ganin mu za a yi, kuma muna zuwa duk tarukan da ya shafi wani waje, illa gidan gwamnati muka dan dakatar, sau ba mu da hanyar gana da shi sai ran Juma'a. Ran Juma'a na haka muke kashe harkokinmu na majalisai da sauran, sai mun je ran Juma'a mu gaisa da shi bayan ya fito daga masallaci. Wata ran ma ka je ba ma a masallacin cikin gidan gwamnati ya sallah ba. Yasa muka dakatar, ni dai na dakatar da ni da mutane na, kuma muke umartan mutanenmu da su ƙara haƙuri. In har gwamnati nan ta dube mu shikenan, in ba ta dube mu ba to akwai wata hanya kuma ba wannan ba, insha Allah.
Wataƙila a wannan gaba wasu za su ce kamar tun da dukkan alamu kun yanke wato ƙaunar samun wani abu na kyautatawa musamman akan shi malam daga ita wannan gwamnati, kenan a shirye kuke wataƙila idan wata dama ko da ta abokan hamayyar ita gwamnati ce ta zo domin maslahar malam da almajiransa ku iya rungumata?
Na yi wannan magana a baya. Ka gani wannan ginin gabaki ɗaya da Malam Abdul Jabbar ya faɗa, gwamnatin Ganduje ta gina masa, ta gina shi ya faɗa. Kuma ina sake faɗa, ina sake faɗa, ni na fara shiga gidan fursun kafin a kai Malam Abdul Jabbar, kuma duk akan Malam Abdul Jabbar ɗin ne. Ni aka fara kullewa, sannan daga baya aka sako ni kafin a kama Malam Abdul Jabbar. Saboda haka a yau in Ganduje ce ya yarda ya kuskure zai gyara mana, wallahi duk al'ummar da take Kafo za mu miƙa masa ita. Kuma na tabbatar da umarni mu ana jin magana mu, kuma an san mu masoya ne, ba za mu karkace ba.
Shi dai tsohon gwamna
Shi kansa tsohon gwamnan in yana buƙatar zai gyara mana, in mu gano gyaran zai yi, wallahi za mu bi shi. In wannan ba ta gyara mana ba, amma fa mun fi so wannan ta gyara mana sauran mun kafa ta. Ba in za ka kafa gwamnati da hannunka ka yi tunanin ta faɗi. Haka in gwamnati nan ta faɗi akwai baƙin ciki a zuciyarmu da ba za mu ji daɗi ba. Amma fa mafita, Hausawa suka ce idan ruwa ya ciwo mutum aka miƙa mata takobi sai ya kama. Saboda in wannan gwamnatin ta Ganduje ta buƙaci mai haka, wallahi za mu yi. In har ba za mu samu a nan ba. Haka federal government, tunda za a ɗauke mana malamin mu ba gaira ba dai daga Kano, har yanzu ba mu sani ba, gwamnatin Kano ta ce ba ta sani ba. To ya za mu tunkari federal ba mu sani ba. An ɗauke shi an mai da shi Abuja. Ganin da muke masa a nan Kano ba mu da iko mu gan shi mu ji daɗi da muke ji. Ya ba mu shawarwari, ya danna mana ƙirji. Shi da ma'aikata gabaki da hanawa hana fitina, yana tsaron baya da ai fitina. Daga zarar an ce kaza sai ce a dakata, kada ai kaza kaza za a yi. To yanzu an nisanta mana shi. In muka saki fitinar za a ce shi ne? Ba za a ce shi ba tunda an nisanta shi. Sako in federal government yau ta ce mana za ta duba matsalar Malam Abdul Jabbar, muka ga ta sa hannu a gaba ta fara, kuma ta kira mu mu zauna mu gaya mata inda bakin zaren yake. Wallahi wallahi abin da take so haka za mu. Kowaye zai ba ma janatin da muke gansa dan uwanmu ne musulmi ba. In wani ne zai zo ba musulmi wala za mu yi shi. In zai mana wannan ranar.
Menene saƙonka na ƙarshe?
Saƙona na ƙarshe shine ina miƙa wato gwamnatin, miƙa shi gwamnatin jihar Kano. Gwamnatin Kano ta sani mu masoyanta ne. Saboda tsabar soyayya muka dinga yawa ƙasa. Muna ajiye motocin mu saboda gosulo. Mu je mu taro gwamna a nan, mu tafi nan da shi, mu shiga nan da shi. Wannan sun sani. Saboda ba inna za mu so cewa mu yi gaba da gwamnatin da aka ƙawata tare da mu. To kira na ga gwamnati shine ta waiga ta kalli abin da ke gabanta. Masoyi har abada ba a buƙatar ya zama maƙiyi. Ballantana masoya su zama maƙiya. Irin tawagar Malam Abdul Jabbar ko babu komai, buɗe social media ai suna gani. Karanta abin da Bashir Ɗandago ce ko wani ya faɗa. Bi comment section ka karanta ga akwai mutum ɗaya ko biyu da baya goyon bayan abin da Bashir Ɗandago ya faɗa. Saka mu kanmu a haɗe tafiya ɗaya muke yi. Idan muka ce a yi gabas za a yi, in muka ce a koma yamma wallahi za a yi yamman kuma za a gabatar. Muna kira ga gwamnatin jihar Kano, ba ma son rabuwa da ita sai dan ya zama dole. Amma idan ya zama da dole, to dole za mu haƙura mu cire hula kamar ne faɗa mu ajiye ta, nan ba ridda muka yi ba, addini ba ne. Balanta a ce dan mun bar Kwankwasiya mun yi ridda, kuma za a ga ranar mu in ranar ta yi. Wannan shine sakona.